To jama'a, bayan jiran tsammani da ake dangane da abin da ya shafi ganin wata a Najeriya. Da dama mutane sun zura ido domin su ji labarin hakikanin ganin wata a Najeriya. Bayan dai Saudiya ta sanar da nata ganin watan cewa ba a ga wata ba, da haka azumi zai kama ranar Laraba. Jim kaɗan bayan faruwan haka, ita ma Najeriya ta bi sahun Saudiya ta fuskan sanar da rashin ganin watan wato Shawwal a Najeriya. Kamar yadda za mu iya ganin bayanin daga BBC Hausa, duk da kasantuwar mutane da dama suna ƙorafe-ƙorafen rashin ganin watan, a inda ake ganin cewa duk shekara sai an yi kuskure ta fuskan cika azumi 30. Kamar yadda wato kwamitin na duban wata na fadar mai martaba Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya ce ba a samu ganin jinjirin watan Shawwal ba a yau Litinin 29 ga watan Ramadan. Wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin Farfesa Sambo Wali Junaidu ta ce Sarkin Musulmi kuma shugaban Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya ya amince da rahoton kwamitin cewa ba a ga wata ba. Saboda haka ya yi matsaya cewa watan Ramadan zai cika kwanaki 30, kuma ranar Laraba ne 10 ga watan Afrilu ita ce za ta kasance 1 ga watan Shawwal, kuma ranar sallah kamar wato ranar sallah karama a Najeriya. Sau da dama dai mutane sukan yi ƙorafe-ƙorafe da buƙatan ƙarin jawabi dangane da abin da ya shafi cika azumi 30 a Najeriya, a inda mutanen Nijar suka ce sama da shekara 30 rabansu da yin azumi 30 a Nijar. Menene yasa Najeriya a kowace shekara sai an cika azumi 30? Duk da kasantuwar mutane da dama sukan yi yunƙurin yi wa Sarkin Musulmi bore, a inda suke ganin cewa akwai sakaci da kuma rashin mayar da hankali kan yadda lamarin ya kamata ya kasance, ko kuma akwai alama ta sarrai a cikinsa. A inda mutane da dama suke da zargin cewa Sarkin Musulmi yana bin wato sahun Saudiya ne ta fuskan ganin wata, amma ba a aiki da ganin watan da ake a Najeriya. Idan Saudiya ta ga wata aka ɗauki azumi, sai Najeriya ma ta ce ta ga wata. Idan kuma Saudiya bata ga wata ba aka aje azumi na aje azumi, sai Najeriya ma ta ce bata gani ba. A inda ake ganin cewa wannan lamari na abin da ya shafi Sarkin Musulmi yana cikin tsaka mai wuya ne, a inda yake ganin kwama tare da ke cikin ƙasan dangane da abin da ya shafi ganin wata a Najeriya ba su da wata mafita sama da su bi sahun Saudiya akan lamarin abin da ya shafi ganin wata. Tuni dai dama mutane da dama suka dinga hasasan cewa ba za a ga watan Shawwal a wannan lokaci ba, sakamakon matsala da abin da ya shafi kisfewar rana da ake fama da shi a duniya, a yayin da ƙasashe da dama yanzu sun ɗime da duhu a yayin da ake tsakar rana, a yayin da aka shiga dare biyu kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin silar da ake ta tabbatar cewa ba za a ga wata ba. Kamar yadda za mu ji ƙarin jawabi daga wani babban malami, Sheikh Dokoro, ya yi jawabi game da wannan rashin ganin wata.
Ba ma tsammanin ma za a ga wata gobe, ba wannan tsammanin, saboda wannan report ne wanda nake karɓa daga sararin samaniya. Ba zai yi 9 ga wata suka ce ba zai yi, zai yi wahala. Gobe Litinin ba shine 29 ko? Zai yi wahala. Gobe 29 ne, yau 28 ne, gobe 29. Ba zai yi duniyar nan ma gaba ɗayanta a ga wata ba a gobe, haka dai tsammanin da ake. Amma ka san ƙudurar Allah tana iya canza komai. Yawa, ikon Allah yana iya canza komai. Amma abin da ilimi yanzu ya bayar na sararin samaniya shine ba za ma a samu ganin wata ɗin ba. Kuma irin ma yankin Amerika za a ɗan samu kusufi, za a ɗan iya samun wani abu haka wanda zai zama iktiran, wadda ba za a samu ganin wata ɗin ba. An fi tsammanin wata ranar Talata, amma kowa sai ya jira ya ga ikon Allah. Dukkanmu mu haɗu mu jira. Yawa, da wannan ilimin da wancan ɗin duka a zuba ma ƙudurar Allah ido, sai mu jira. Tunda shi wata 29 yake, amma yana iya yiwa ya zamanto 30. Amma dai ni gobe ina da karatu, yawa, ba ni da matsala. Wanda yake da matsala ko zai yi tafiya ko wani abu ya je, ko kuma in ka gaji za ka ɗan huta, ba laifi ka huta. Amma ni tukunna ban kama layin hutu ba yanzu. Yawa, saboda haka kuma ban faɗi ranar rufewa ba fa.
Har yanzu ban ce ga ranar rufewa ba tukunna. Yawa, saboda haka gobe zan zo ni karatu insha Allah.
A gefe guda kuma, BBC Hausa ta sake ba da sanarwar cewa ƙasar Nijar, wacce take makwabtaka da Najeriya, ta ga wata. A inda lamarin dama da ya shafi Nijar ɗin, suna tabbatar ba al'umma cewa fiye da shekara 30 rabansu da a ce sun koka game da abin da ya shafi rashin ganin wata ko kuma a ce sun cika azumi 30. Shin ko me yasa Nijar ta bambanta da Najeriya? To, lamarin dai abin da ya shafi ganin wata a Najeriya yana ƙara tada mutane hankali, wanda da dama dai ake samun bore daga al'umman ƙasar sakamakon yadda suke basu rashin sakamakon rashin gamsuwa da ganin watan da ake faɗa musu a Najeriya. A inda ake ganin mutane da dama ba za su yi biyayya wa sarkin musulmi ba game da abin da ya shafi ganin wata a Najeriya. Mutane da dama suna korafin cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin azumi 30 ba, da haka babu wanda ya isa ya sa su yi azumi 30, da haka za su aje azumin su gobe, za su yi 30 ɗin ba. So da dama, musamman shekaru da dama da ya wuce da an sami irin waɗannan matsalolin, kusan mu ce duk shekara ana samun irin wannan matsala ta abin da ya shafi cika azumi ko kuma rashin cika shi. Zuwa dai yanzu, kamar yadda kowa zai iya ganin jawabi a kafan sadarwa tun daga shafin BBC Hausa har wasu shafuka, zai tabbatar muku da cewa an ga watan Shawwal a wato ƙasar Nijar, a inda ake ganin cewa lalle abin da ya shafi Najeriya akwai kwamacala da kuma rashin samun tabbaci na abin da ya shafi kwarewa dangane da ayyukan ganin wata. A inda mutane suke ganin cewa to ai meye bambancin Nijar din da Najeriya, tunda makwabta ne tsakaninmu, kuma awoyin da muke wato gabatar da rayuwa a cikinsa kusan duk ɗaya ne. To me zai sa a ce Nijar sun gani kuma su Najeriya ba su gani ba? Ana ganin dai cewa wannan umarni da sarkin musulmi ya yi zai iya samun turjiya wajen al'umma da dama wajen yi masa biyayya kan wannan umarnin. Amma dai da dama dai mutane dai suna faɗin ra'ayoyinsu dangane da wannan sanarwa da sarkin musulmi ya bayan rashin ganin wata, a inda mutane suke da buƙatan ƙarin jawabi na dalilin rashin ganin watan a duk shekara kuma a ce sai an sami irin wannan matsala. Akwai shekarar da aka sami irin wannan matsala ma aka ce mutane suna da buƙata su cika azumi. A sa'ad da suka yi wato azumi 29, aka ce to ya kamata kowanne ya cika ɗaya, sakamakon tunanin an ba da sanarwar ba daidai ba. Shin kuna ganin cewa ya dace a ci gaba da samun irin wa'innan matsaloli a ƙasar nan ko kuwa? Ko ya kuke ganin yadda za a ɗinke wannan ɓaraka da ake samu a Najeriya dangane da abin da ya shafi sha'anin ganin wata? Sau da dama akan samu wasu malamai su hau mumbari su nuna boransu game da abin da ya shafi umarnin sarkin musulmi, domin sun ce wannan ba umarnin manzon Allah ba ne, umarni ne na ra'ayin sarkin musulmi. Duk da kasantuwan sarkin musulmi yana ƙoƙari, ba shi ke zuwa ya duba ba, ana kawo masa rahoto ne, kuma da abin da aka kawo masa da shi yake aiki. Ba yi da daman zartar da hukunci kai tsaye ba tare da tuntuɓar waɗanda suke tare da shi da kwamitocin da suke bincike game da sha'anin ganin watan ba. Wannan shine hakikanin gaskiya.
Shine abin da ya shafi zakatul fitri, musamman wannan lokaci akwai bukatanta sosai ko saboda yanayin hali da ake ciki. To ina ba da shawaran yana da kyau a fitar da wuri, tunda fitar da ita da wurin ba laifi ba ne. Mutane suna cikin wani hali, idan wajibi ne a da, to yanzu wajibcin ya ma karu. Kuma kamar yadda malamai suke sha faɗa, ita hikimar da yasa ake so ka fitar da zakatul fitri, tsarkake azumin ka take. Wanda ba da shi bata hau kan shi ba. Wanda ya zama cewa shi za a ba ma, wato fa shi ba zai bayar ba, tunda kai za a baka, ba batun maganan ka bayar. Sai dai in Allahumma idan wanda aka baka yayi yawan da zaka iya fitarwa, kai ba sai ka fitar. To amma an kawo maka sa'i ɗaya ko sa'i biyu, mutane biyu sun kawo maka, wanda ya kawo wannan, ka ce kai ma zaka fitar, ba laifi ka nemi lada, amma me kai mabukaci ne kai yanzu baka buƙatar sai ka fitar, tunda har za a iya cewa an sa sunanka a cikin wanda za a ba mawa, to me kuma naka sai ka matsa ma kanka? Addini yusrun, ko ba haka ba? Addini sauƙi gare shi. Ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ko millata abikum Ibrahim. Allah bai sanya muku kunci a addini ba. Da yawa samari ba sa fitarwa, ni shine abin da ke damuna, saboda shi bai aure ba, ɗauka wai sai yayi aure zai fitar. Shi gauro ne, ko in ce tazuru ne, ko bai fitarwa. To idan baka iya fitarwa, ka dai ka dan samu matar yayanka haka, ko wani a ce da Allah ni ma ku dan raba ni a fitan min, tunda kai baka da mata. Idan kuma ba za ka kai kadai ne, ka je kasuwa ka siyo, tunda kana da wadata, ka siyo ka bayar. Wajibi ne kan kowa ya fitar. Da yawa samari ba sa fitarwa. Ba fa kai mai iyali ba ne kadai, wajibi ne kowa, har yaron da yake goye a fitan masa. Muna sana da wannan.
Hikimarsa kuma shine hikima biyu ne kamar yadda na faɗa. Hikima na farko, sanya farin ciki cikin zukatan mutane. Dan wani ranar sallah bai da abin dafawa, amma ka auno shinkafa ka bayar, zai samu abin dafawa ko bai zai samu ba? Kuma na fi kwataitarwa ko ba da shinkafa dan Allah. Dan wani zai je ya auno gero, za a sha gero, za a sha kunu ne ranar sallah? Zai je ya auno dawa, duk da ya halatta a fitar da gero da dawa, amma ni na fi son ku fitar da shinkafa. Na taba tahowa na wuce shi wata shekara, sai wani ya tare ni da leda a hannunsa. Sai ce, "Malam, dama ina son ganin ka, tambaya zan yi." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Garin kwaki ne na auro, shine zan kai matsayin zakan fidda kai." Garin kwaki. Garin kwaki fa. Ya auro ta kuma ga ta ya auro ta kawai zai dafa masallaci ne ita, tunda an ce na ba raka kawo masallaci, masallaci ta bayar ba wanda za ta bayar ba, ko kuma ka je ka ba bawa. To shi ne tashi ya auro garin rogo. Garin rogo daga wajen mudu 2 ne nake gani. Ya auro ta ya ce, "Aka raba kalla, ya halatta?" Sai ya ce, "In tambaye ka, garin rogo ka ci jiya?" Sai ce, "A an jima da za ka yi buɗe baki, garin rogo za ka yi buɗe baki da shi?" Ya ce, "A." Ya ce, "Ka ji tsoron Allah bana. Ai bai kamata kai haka ba. Ai abin da kake ci ka ba ma wani shi ma ya ci. Wa an tuhibba li nafsika ma tuhibba, wa an tuhibba li akhika ma tuhibba li nafsika takun mu'minan. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. Na fi sha'awar ku fitar da shinkafan jama'a. Kar ku ji kuna ɗiban gero, a an ce ya halatta gero da masara, wai ku ɗebo shinkafa, shinkafa ake buƙata, shi za mu ci ranar sallah. Ko ba haka ba? Ku raba wa bayan Allah. Ya halatta ka fitar saura kwana 2 sallah. Ko ba haka ba? Ka fitar ka bayar saboda ka samu lada. Allah ya mana wasabati, Allah ya mana tawfiki, Allah ya karɓa ibadun mu baki dai. Galiman ya iso. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.